Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. A yau insha Allahu a wannan lokaci za mu kawo muku yacce aka ƙara gwabzawa a wata tattaunawa da aka yi tsakanin Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da 'yan Izala a TikTok, wanda wannan tattaunawa ce mai ma'ana, ta zo da ma'ana da abin fahimta sosai a cikin wannan tattaunawa. 'Yan uwa, a yi ƙoƙari a tsaya a natsu da idon basira a saurara a ji yacce wannan tattaunawa ta kasance don tsage gaskiya. Ku kasance tare da mu a wannan tasha yanzu ta Zumuncin Mu TV don jin yacce wannan tattaunawa ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
To saurara, baka ji ba gurin da Ibnu Taymiyyah na kawo karara din, yanda na kawo karara ga yanda na kawo na karanta, na ce ga abin da yasa na ce Ibnu Taymiyyah ya ce Allah jiki ne. Ka ji da kyau, ka duba bayani talbisul jahmiyya juz'i na 1 shafi na 300.
Jiya ka faɗa mun wannan. Jiya ka faɗa mun wannan, na duba wannan.
Ban karanta ba.
Jiya ka faɗa mun wannan. Ka karanta mun wannan. Ai shi ka fara karanta mun. Shine ai da muna magana.
Malam sarkin gardama, ka saurara, ban karanta ba, ni ban kiyaye ma jiya na yi
Gaskiya ba karanta wannan ba, ba karanta ba, ma taɓa wannan bayanin ta bayanin ba ma yi magana.
Ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ka ji da kyau me ya faɗa. Bayan talbisul jahmiyyan ai littafi ne mai yawa. Abin da zan karanta maka a ciki yana da yawa. Ga abin da ya faɗa, ya ce walaysa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wala qawli ahadin min salafil ummati wa immatiha annahu laysa bijismi. Ba a samu a Qur'ani ba, ba a samu a hadisi ba, ba a samu ɗaya daga cikin magabata daga cikin maganganunsu ba, daga cikin jagororin musulmai cewan Allah ba jiki ba ne, wa anna sifatihi laysat ajsaman, cewan sifofin Allah ba a samu Qur'ani ya kore cewan sifofin Allah ba jiki ba ne, wa aradan ba aradi ba ne. Sai ya ce fa nafayul ma'ani as-sabita bi shar'i, kora ma'anoni wanda suke tabbatar wa Allah jiki wanda sun tabbata a shari'a, wal aqali da hankali, bi na fai alfazin, ta yanda za a kora wasu lafuza kamar lafazin jiki, ya ce lam yanfi ma'ana ha shar'un, wanda shari'a bai kora ma'ananta ba, wala aqalun, hankali bai kora ma'anan ba, jahalun wa dalalun, jahilci ne. Ibnu Taymiyyah ya faɗa ƙarara. Gashi ar-rajulu wadih fi kalamihi. Da
Wannan magana da
amma jiya ban karanta wannan ba. Sannan kuma wannan
haka ne, wannan maganar yana wannan magana da ya faɗa gaskiya ne, domin ai ko siffofin Allah subhanahu wataala kamar hannu da ya tabbatar wa kansa, a inda ake samun matsala shine ka kwatanta hidda na mutum, ka kwatanta jikinka da na Allah subhanahu wataala, ko kuma ka kwatanta.
Tsaya da Allah malam, kar ka tsallaka guri, saboda in ka tafi
shine yake kawowa mutum yake amincewa.
Saurara ka ji, zaka shiga wani guri. Wannan maganar da Ibn Taymiyyah yake cewa a babu korewa cewan Allah ba jiki ba ne, bata ne, bata ne. Yanzu wannan abin kace ka yadda da shi, a kore cewan Allah ba jiki ba ne, ya ce bata ne, ka yadda da shi?
Ai matsalar kwatanta jikin shine matsalar, ba maganar itilakin jikin ba.
Kafin mu je kwatantawan, ma'ana yanzu kai ka yadda Allah jiki ne.
Ai kai ka kwatanta ne, shi yasa baka yadda ba.
Bar batun kwatancen, saurare ni mu yi abin daki daki, duniya tana jin ka. Abin da muke so mu kama shine yanzu ka yadda mu bar batun kwatance.
To.
Ban kwatanta ba, ka yadda Allah jiki ne?
Eh.
Allah jiki ne. Salamu alaikum.
Ba sai na baka amsa ba, mu je.
A ai ka bayar ma, ai ka bayar ai ma.
Ka bayar.
Ka riga ka bayar. Ai ka ce
ya faɗa ya ce Allah jiki ne, to shikenan.
Ai kada ka tabbatar ai, subhanallahi.
Wannan to bari, ya ce Allah jiki ne ko ya ce ka ce Allah jiki ne.
Na ce me?
Ka ce Allah, an ce ka ce Allah jiki ne, haka ka faɗa. Haka ka faɗa. To ƴan uwa, dala ku saurara ku ji. Ina son yadda ɗan uwa ya ce Allah jiki ne, da Allah kowa ya bani minti, kowa ya bani minti 2. A bani minti 2, kowa ya shiru da Allah. Yan uwa, gashi yau mun samu basalafan da ya yadda in an mun faɗa ba ana cewa mun musu sharri, yau gashi ya faɗa ya ce Allah jiki ne. To alhamdulillah, ga maganganun malamai. Akwai a Ibnul Muallim Al-Qurashi cikin littafinsa Najmul Mutadi wa Rajmul Mu'tadi a shafi na 588.
Ya kawo riwaya daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce sayarji'u qaumun min hadhihi al-umma inda iqtirabi sa'a kuffara, za a samu wani mutane a ƙarshen wannan zamanin za su zamanto kafirai. Qala rajulun ya amiral mu'minina kufruhum bimaza? Wani mutum ya ce ya Sayyidina Ali, da me za su zamanto kafirai? Bil ihdasi za su zamanto kafirai ta farar da wani abu ne, an bil inkari, ko za su dinga inkari? Faƙala sai ya ce bal bil inkari, ta hanyar yin inkari. Yunkiruna khaliqahum, za su dinga musun mahaliccinsu. Fa yasifunahu bil jismi wal a'da, za su dinga cewa Allah jiki ne kuma Allah gaɓoɓi. Wace wanda ya faɗi haka kafiri ne. Wannan malami na ɗaya kenan. Alhafiz Badruddin Zarkashi, wanda aka haife shi a shekara ta 745, ya rasu a shekara ta 794, yana da littafi mai suna Tashniful Masa'a Mutasami. Ya nakalto maganan al-Imam Ibn Hanbal radiyallahu anhu. Al-Imam Ahmad ga abin da yake faɗa, ya ce man qala Allahu jismul lakal ajsami, wanda ya buɗu baki ma ya ce Allah jiki ne amma ba irin sauran jiki ba, ka faɗa haka ma, Imam Ahmad ya ce kafara, ya zama kafiri. Wannan mu muna gaya maka abin da al-Imam Ahmad suka faɗa a kanka ne. Muhammad bin Abdul Wahid bin Abdul Hamid ibn Mas'ud Kamaluddin, wanda aka fi saninsa da Ibn al-Hammam al-Hanafi, Ibn al-Hammam al-Hanafi, wanda aka haife shekara ta 795, ya rasu a shekara ta 861, shekara ta 790 afwan, ya rasu a shekara ta 861, ya faɗa cikin littafinsa Fathul Qadir da ya taso Sharhul Hidaya yake cewa man qala Allahu jismul lakal ajsami kafara, duk wanda ya ce Allah jiki ne ba irin sauran jiki ba ma ya zama kafiri, ya zama arni. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari cikin littafinsa An-Nawadir ya faɗa ya ce mani ita qada anna Allah jismun fa huwa ghairu arifin bi rabbih wa innahu kafirun. Duk wanda ya ce ya kudirce Allah tabaraka wa ta'ala jiki ne, ya raya a ransa Allah jiki ne, ya ce wannan bai san Allah ba kuma kafiri ne. Al-Imam Jalaluddin Suyudi cikin littafinsa Al-Ashbah wan Nazair fi Qawaid wa Furu'i Fiqh Shafi'iyya ya faɗa, ya nakalto daga al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya ce al-mujassimu kafirun, mai cewa Allah jiki kafiri ne. Tafaddal, maganan da kai yanzu.
Wace magana?
Yawan Allah jiki ne, baka yi saka Musa ba, an naɗi gurin kuma za a yanko ta.
Eh, to ina so a yanko, ko kuma ka rantse, ka ce ka rantse da Allah na ce Allah jiki ne.
Ba sai na rantse ba ai, an ji Wallahi tallahi ka faɗa.
Kawai ka faɗa yanzu.
Wallahi tallahi ka faɗa.
Inna lillahi.
Da na ce Allah jiki ne kace eh, ka faɗa. Sheikh Suleiman ya faɗa ko
Ce maka nai, ce ma nai, ce ma nai ba sai na ba da amsa ba mu je.
Ya faɗa Maulana kuma Za mu yanko, za mu ɗaura mutane su ji.
To shikenan, to muna sauraro. Ni dai na ce masa ba sai na ba da amsa ba, mu je gaba.
Za a yanko.
Ko ba haka na ce ma ba? Sai ka ce ai, ka ce eh, ba sai ka faɗa ba.
Ga jikan malam ma ya ce ya ji ka ka faɗa. Wallahi ka faɗa, Malam Abu Amatullah. An ce Allah ji, ka yadda Allah ji, kace eh, abin da ka faɗa kenan.
A'a.
Kada yanzu dai da ka ji ruwan hujja cewa ka kafirta shine kake so ka kare kanka.
Ai tun farko abin da nake cewa, nace ba sai na ce kawai, sai dai in ko network ne da yake yana tsayawa kuka ji kamar na faɗa. Amma ce masa ne.
Kar ka daura network. Maganan kafirci ya fi ƙarfin network ai. Wane network da kafircin ka? Ai wane maganan network? Kai dai ka faɗa, kai dai ka sake kalmar shahada da zuwa gobe da safe. Kar a samu matsala.
No.
Abu Amatullah.
Ba kaga tun da lokacin da muka fara magana da yake karanto maganar Sheikhul Islam, nace masa yanzu maganar da ya karanta, tunda jiya ai yayi magana ce a cikin wannan Talbisul Jahmiya, nace masa eh, ba wannan ba, maganar da na zo da ita yanzu shine cewa Ibn Taymiyyah na kaltowa sai ya kawo mun waccan cewa ai ya ce jiki ne. Ni kuma ina faɗa ne akan siffofi da yake. Wa alaikum salam. To shine sai nake ce maka ni
Afwan, afwan.
Mala Anas.
Kana ji? Ina gani misali tunda lafazi ne ka riga ya furtu kuma kamar an naɗa zan ce. Ba laifi ba ne misali ka faɗi magana ka iya taraju'i ma. In za a kaddara misali a ce ka faɗa, ka ce ka janye ta. Ko ka ce ba ita
Ai ba ma kaddarawa ba ne, ya faɗa wallahi.
To sai ce subil da baka ne ana yi, ya halatta akan yi a baki.
Shikenan, da aka ka faɗa ba da sauƙi. Amma cewa
Yawwa, sai ka faɗi matsayinka kawai, shikenan sai a wuce gurin insha Allah.
Talas. Na'am. Wa alaikum Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Ina muku fatan alkhairi baki ɗaya.
Sannu malam.
Masha Allah. Yawa, to ni ma malam tambaya ta ƙwaya ɗaya ce, amma kusan tambayar shigar irin tashi ce, amma ta akwai ɗan bambanci kaɗan.
To bismillah.
Ina fata ana jina. Yawwa.
Ana jin ka.
Yawwa, game da yadda aka ce Allah a ko ina akwai shi. To shi ne nake inkarin wannan magana, a ko ina akwai Allah. To shi ne nake inkarin wannan maganar.
To me dalilin inkarin ka?
Yawwa. Na san dai Allah subhanahu wata'ala shi mai tsarki ne. Ina fata kana fahimta na.
Ina jin ka dai, ban fahimce ka ba tukunna.
Yawwa. To, an ce a ko ina akwai Allah. Na ga misali yanzu kamar inda muke bayan gida, inda ake shaye-shaye ake zinace-zinace, misali, duk Allah yana wannan gurin?
To, barin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka ansa a hadisul qudusi, wanda ba ma a littattafan malamanmu ya zo ba, a littattafan wato malamanku ya zo. Manzo Allah ya ba da ansa, annabin ya ba da ansa, ai shikenan ko? Salamu alaikum. Yana ji na kuwa?
Wa alaikum salam, ina jin ka. Ina jin ka.
To ga manzo Allah zai ba da ansa, kuma Allah da kansa ne zai baka ansa a hadisul qudsi. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin littafinsa Al-Wabilus Sayyib min al-Kalim at-Tayyib a shafi na 70 yake cewa riwaya daga Ibn Abbasin ya ce lamma wafada Musa alaihi salam ila Turi Saina, lokacin da Annabi Musa ya je dutsen Turi Saina sai ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, ayyu ibadika ahabbu ilaika, Allah a cikin bayinka wasu bayinka ka fi so? Ƙala sai ya ce allazi yadhkuruni wala yansani, shine bawan da yake ambato na baya manta ni, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ka'ab ya ce ƙala Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, a qaribun anta fa unajika am ba'idun fa unadika, Allah a kusa kake in gana da kai ko a nesa kake Allah in kwalla maka kira? Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce ya Musa, ya Musa, ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman duk wanda ya ambace ni ne, wanda duk ya ambace ni ina tare da shi. In ka ambaci Allah kana tare da shi. To Annabi Musa sai ya yi irin tambayar da kai ɗin nan, ya gaya ya tambayi Allah, sai ya ce qala anni akunu ala halin ujilluka anha, Allah nakan zamo a cikin wani hali wanda ina girmama ka akan wannan halin, ka fi ƙarfin in kira ka a wannan halin, kuma ka ce in na kira ka kana tare da ni, to wannan gurin kuma bai kamata a ce kana gurin ba. Ƙala sai Allah ya ce mahiya, wani hali ne wanda ba zan iya kasancewa a gurin ba ya Musa, ya Musa? Ƙala Annabi Musa sai ya ce inda laga'idi, lokacin bayan gida, in maka ta Hausa in maka ƙarara yarhamukumullah, lokacin kashi, wal janaba, haka lokacin da nake cikin janaba. Kaga inda ga'idi cikin bayan gida kenan. Allah ya ce bani cikin bayan gida, in ka ambace ni ba zan zo ba, tunda na ce in an ambace ni ina gurin. Allah sai ya ce uzkurni ala kulli halin, ka ambace ni cikin dukkan hali ina tare da kai a gurin, a bayan gida, a lokacin janaba, a lokacin kaza. Wannan ya amsa tambayar ka ta ɗaya. Bangare na biyu, mu ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana a cikin hadisi sahihi. Manzo Allah ya ce inna min afdali imanil mar'i, yana daga cikin mafi kyan imanin mutum. Manzo Allah ya auna imani, ma'auni ya bayar, cikan imaninka an ya alama mutum ya sani ya yadda annallaha ma'ahu haisu ma kana, Allah yana tare da shi haisu ma kana, a duk yanda yake. Allah tabaraka wa ta'ala bai ware ba, bai ware ya ce a kana tare da Allah a kaza, a bayan gida ko kaza ba, a yanda kake, a cikin bayan gida ne, a cikin shadda ka fada, a cikin kwata ka fada, in ka ambaci Allah, Allah yana tare da kai. Sai in ka mai da Allah jiki irin ka, ka mai da Allah abin da yake kazanta a wajenka shine kake ganin wani abu, to sai in ka ɗauki Allah ka haka, sai ka ɗauki, sai ka mai da Allah, sai ka ɗauki Allah tabaraka ta'ala ba za a iya ganin shi a bayan gida ba. Sannan ga Ibnu Taymiyya, bari ya ba mu ansa karara. Shin an tambayi Ibnu Taymiyya, mu ci gaba ko kana da ɗan taliki?
Eh, ina da magana.
To bismillah, bismillah.
Ka kawo karatun hadisi kace A ingancin, ai ban ji ingancin hadisin da ya har dai inganta ya ce Allah ya tare da mutum a bayan gida ko a ina ne, a ina ne, a ina ne.
Ingantaccen hadisi ne.
Ya ga ya tabbata ke.
Ingantaccen hadisi ne, Ibn al-Qayyim ne, kuma Ibn al-Qayyim ba malamin mu ba ne, almajirin Ibn Taymiyyah ne, shi ya kawo su a cikin Alwabilus Sayyibi. Sannan hadisin yana da shahidi cikin Bukhari, wanda Allah tabaraka ta'ala, in kana so shi ma zan karanta maka, yana da shahidi cikin Bukhari wanda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, yake cewa ana jalisu man zakarani. Ni yana da shahidi a Bukhari da Muslim ne ma, muttafaqun alaihi. Ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman wanda duk ya ambace ni ne. Sannan kuma Ibn Taymiyyah, kaji a nan, Ibn Taymiyyah cikin bayanin Talbisul Jahmiyya ya kawo jawabi cewan Allah tabaraka wa ta'ala da ya zamana baya cikin ba cewa Allah yana cikin najasa, baya tare da shedanu, baya kaza. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wai Allah tabaraka wa ta'ala ba wai baya bayan gida ko cikin najasa ko cikin shedanu ba ne saboda kazantan abubuwa. Yace a ba haka ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala baya tare da su ne saboda yana nesa, shi yana sama, su kuma suna ƙasa, amma ba wai dan kasantuwansu ƙazanta ba ne baya tare da su, in ji Ibn Taymiyyah. Ya kawo wannan bayanin cikin bayanin Talbisul Jahmiya, juz'i na 5, shafi na 700, ai na 100 afwan, da 27, ya ce wa laysa fi mumasatihi lil arshi wa nawihi mahzurun. Dan an ce Allah yana shafan al'arshi, ba abu da zai hana. Yace kama fi mubasatihi li kulli
Okay, yanzu yadda na fahimta, shi bai ce kenan yana ko ina ba kenan. A yanda na fahimta kenan.
Ibn Taymiyyah A sosai mana, Ibn Taymiyyah ai dama wannan yana daga cikin abin da ma muke masa raddi kenan, ai muka zauna muke masa raddi.
Shi bai ce yana ko ina ba kenan.
Ibn Taymiyyah ba kan yadda ka faɗa gaskiya ne.
A to Yawwa, to kaga, to ni ma to ai ko ina bayan wannan hadisin nashi.
To ai yanzu a'a, ba bayan sa zaka bi ba, ka ji ni, ga bayan wanda zaka bi.
Tabbas. Ina bayan karatun shi dan shi ne da shi.
A'a, ka yadda da annabi?
Na ko na dara annabi.
Ka yadda da
Inda ban yarda da annabi ai ba zan yi salatin shi ba.
To in ka yadda da manzo Allah To ya haƙuri.
Na yadda da shi.
Yanzu na farko
Na yarda da manzon Allah.
Eh, na ji ai, shine nace maka na farko na gaya maka manzo Allah ya faɗa a hadisi, yace inna min afdali imanil mar'i, yana daga mafi kyan imanin mutum, an ya alama mutum ya san annallaha ma'ahu, Allah yana tare da shi, haisu ma kana, adiyan da yake. Ka yadda da wannan manzo Allah ya faɗa? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Network ɗinka bai da kyau, ko an kira ka ne?
Lafiya
Network ɗinka bai da kyau, ko an kira ka ne?
Mana network din, network lafiya lafiya ba. Ba komai, a gaya mishi.
Hello?
Hello, yawa, kana jin mu?
Hello, ina jin ka.
Manzo Allah ya ce imaninka, cikan imaninka shine ka yadda Allah yana tare da kai a duk yanda kake. Annabi zaka bi ko Ibnu Taymiya?
Me kace? Ban ji abin da kace ba fa.
Ai ba za ka ji ba ai.
Manzo Allah ya ce cikan imaninka da cikan imaninka, in kai mumini ne na gaske, ka yadda Allah yana tare da kai a duk yanda kake, in ji annabi. Shine nace annabi zaka bi ko Ibnu Taymiya?
Yau wato ai maganar taka da tawa akwai bambanci kenan.
Kaman yaya?
Kai ka ce annabi ya tare da Allah ya tare da kai a duk inda kake. Wannan kuma an ce Allah yana ko ina. Haka akwai bambanci kenan maganar.
Me ya bambancin?
Yawwa. Kana tare da kai a inda yake kuma sannan yana ko ina. Kai yanzu ba bambanci a wannan, a Hausan naka ba bambanci. Ban gane Hausan naka ba.
Shine nace ka bambance mun mana, ka bambance mun, ai tambaya ce, ba fushi zaka yi ba, bambance mun zaka yi.
A to ai me ka magana fushi a nan gurin? Ai ba magana fushi ba ne wannan.
To tunda
An da ka ba ne ba ta mun daidai da nake so ba.
Kana ji na?
Na'am.
Ya haƙuri. Na farko dai maganar da kai kace Allah yana kasance a cikin bayan gida, na kawo hadisi, ka yadda ka sauka daga kan ra'ayinka a da bisa hadisin da na kawo?
A gaskiya ban yadda ba.
Ok, ka musanta hadisin annabi, to alhamdulillah. Masha Allah.
Shi Ibnu Taymiyyah yake so ya bi, ba annabi ba.
A'a, ba fa ni ba batun Ibnu Taymiyyah ba, tambayar da kai ta farko kace mutum yana shiga cikin bayan gida ko a wani abu, sai na kawo hadisi, wannan hadisin da na kawo ka yadda ko baka yadda ba?
Kamar yaya?
Ka yadda da hadisin ko baka yadda da shi ba? Kawai.
Ban yarda da shi ba.
Alhamdulillah. To ga hadisin Sahihu Muslim.
Mun samu hadisi yau, mun samu basalafi ɗaya da bai yadda da hadisi ba. Ga hadisin Sahihu Muslim, barin karanta maka shi.
Ja na ɗaya ne kan maganan da kake.
Na'am, Sai ka ɗan ɗaga murya kaɗan, ba ma jin ka.
Ina da ja ɗaya. Na ce ina da ja ɗaya gaskiya akan maganan da kace manzon Allah ya kalli Allah.
To yanzu ba shi ne maudu'in ba, za mu ware masa lokaci. Abinda muke so ka yi da shi, Malam Aliyus, kana ji na?
Na'am, na'am,
Wato wasu abubuwa ne aka kawo na cewan aka kawo aka ce Allah yana kan al'arshi a zaune, wani guri aka ce Allah yana kan kursiyu a zaune, kuma aka ce al'arshi da kursiyu daban-daban ne.
na'am.
Sai muka ce to akan wacce Allah yake zaune? In yana zaune akan kursiyu kaga ya bala al'arshi, in yana kan al'arshi ya bar kursiyu. Sannan wani guri aka ce a kursiyun nan mawdi'ul qadamaini ne, gurin kafafun Allah ne. Wani guri aka ce mala'iku ne suke ɗauke da Allah, sai su ji Allah ya musu nauyi har su dinga tangal-tangal. Sannan ana Allah yana ware awa 3 yana duba aikin bayi. Sannan wani guri aka ce ba mala'iku ba ne suke ɗauke da Allah, bunsuraye ne, namijin akuya da ya bunsuru shi guda takwas, samaniyatu awalin attaisul jabali, su ne suke ɗauke da Allah. To waɗannan iskaliya ɗin ne. Sannan Ibnu Taymiyya ya ce yana yi wa Kiristoci raddi akan sun ce Allah zai matsa Annabi Isa ya zauna a hannun damansa. Sai Ibnu Taymiyya ya musu raddi, sai kuma shi ma aka kama shi yana cewa Allah zai matsa Annabi Muhammad ya zauna. Sai muka ce to me bambancin wannan da aƙidin Kiristocin? To kaji kusan abin da muka yi talkisi a kai. Sannan muka kawo gurare daban-daban gurin da Ibnu Taymiyya ya tabbatar da cewa Allah jiki ne a gurinsa. To kuma duk wanda ya ce Allah jiki ne, malamai sun tabbatar cewa wannan ya zama kafiri. Ka fahimce ni? To wannan
Ni gaskiya zan bi Qur'ani kawai, sun mastawa alal arsh, akan al'arshi yake.
Na'am.
Zan bi Qur'ani da ya ce sun mastawa alal arsh.
Eh, ka san istiwa'in ya danganta me aka fassara istiwa'in, shine me malamai suka fassara istiwa'in. Su Ibnu Taymiyya sun ce Allah yana zaune, kalman zama. To amma alhamdulillahi Allah ya hutar da mu. Malam Nasiruddin Al-Albani shi da kansa ya zo da kai wannan ayar da ka kawo ɗin nan, ya ce duk wanda ya ce Allah yana zaune, ya ce wani hadisai da za a kawo cewa Allah yana zaune, ya ce ba ingantattun hadisai ba ne, wannan abin duka ƙarya ne, ba su tabbata ga manzon Allah ba, Allah baya zaune. Ashe kaga bai fahimci ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi stawa cewa Allah yana zaune ba. In ka bibiyi karatun mu jiya, mun kawo malamai 10 wanda suka fassara ma'anan istawa ala din, suka fassara ma'anan istiwa'in Allah ba shine Allah yana zaune ba. To kaga wannan maganganu da aka yi na Ibn Taymiyyah a maida Allah jiki, a ce wani lokaci yana kan kursiyi, wani lokaci yana kan al'arshi, wani lokaci mala'iku takwas ne suke ɗauke da shi, wani lokaci binsaraye takwas. To waɗannan abubuwan ne muke ta ƙoƙarin mu samu, ko da akwai za ku ɗan yi mana bayani akai insha Allah.
Eh to gaskiya maganan masu riƙe da al'arshi a Qur'ani, Qur'ani yayi bayani. Yace haula al'arsh, su suke riƙe da al'arshi. Kuma a Sahih Buhari ina ga yayi bayani cewa mala'iku takwas suke riƙe a babin.
Yawwa, ahsan. Ai Qur'ani ne ma ya faɗa. Wa yamilu arsha rabbika ko?
Eh, kuma a Sahih Buhari ina ga babin Isra wal Mi'raj ya kawo karrubiyun, ina gani ko karrubiyun sunansu.
Yawwa, to ka gani. Wannan ka gane ba mu da saɓani da madauka al'arshi, wanda muke da saɓani hadisin da suke kawowa cewan binsiraye guda takwas su suke.
A to wannan ni ma ban yarda da shi ba.
Yawwa, sannan to me batun cewan kuma kake ganin cewan Allah in ya zauna yana yin nauyi, yana yin nauyi har ana jin al'arshi yana.
Wannan shirme ne malam, shirme ne, shirme ne, bai da asali.
To amma fa Ibnu Taymiyya ya faɗa fa.
Rabu da shi, ni ban yarda da littattafansu ba ai.
Masha Allah. To masha Allah.
Rabu da
Masha Allah. To Allah ya datar da mu. Akwai wata tambaya to bayan wannan?
Amin. Na gode.
To ‘yan uwa, an ji yacce wannan tattaunawa ta kasance tsakanin Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da ‘yan Izala, inda a farko aka yi tattaunawa game da jingina wa Allah jiki da Sheikh Abul Fathi Sani da Ibn Taymiyyah ya yi, inda an ji yacce ta kasance. Sannan daga bisani aka zo aka tattauna, wani ya bugo waya yake cewa yana da ja da Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da 'yan ɗariƙa gaba ɗaya su suka tafi akan cewa Allah yana ko'ina. An ji shi ma yacce ta kasance da sauran tattaunawa da ta kasance. ‘Yan uwa, ku ne alƙalan kanku tsakani ga Allah. Ga shi dai yacce wannan tattaunawa ta kasance, gaskiya dai an ga yacce ta bayyana a cikin wannan tattaunawar.
Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci, tare da ci gaba da kawo muku duk al'amuran da suke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.